Assalamu alaikum. Rahotanni daga ƙasar China sun bayyana cewa manya-manyan kamfanoni masu alaƙa da tace mai masu zaman kansu a ƙasar China sun mai da hankali gurin siyan ɗanyen man fetiri daga ƙasar Iran. An bayyana cewa a halin yanzu, biyo bayan wani sakamako wanda gwamnatin ƙasar ta Beijing ta fitar na wata-wata, ya bayyana cewa adadin siyan mai ya ƙaru, wani mataki da aka bayyana shi da cewa na musamman a cikin shekarun da suka gabata, wanda aka bayyana cewa ana siyan wannan mai ne daga reserve na gwamnati tare da waɗansu tankoki waɗanda suke kan hanya a halin yanzu. Rahoton Bloomberg ya bayyana cewa sabon izini daga gwamnati ya sa yiwuwar shigo da ɗanyen mai daga ƙasar Iran zuwa birnin na ƙasar China ya ƙara haɓaka, wanda aka bayyana cewa wannan al'amari fa zai taimaka waɗannan ƙasashe guda biyu duk da takunkumi da yake kan ƙasar ta Iran. Idan rahoton namu ya dangana da ƙasar Amurka, sakataren tsaron ƙasar Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa ƙasar Venezuela ta kasance wata cibiya ta Iran, wanda ya bayyana cewa Iran tana amfani da ƙasar ta Venezuela wurin shimfiɗa ikonta a yankin Latin Amurka. Marco Rubio ya bayyana cewa gwamnatin Nicolas Maduro a Venezuela ta kasance wata mashiga ko kuma wata gwamnati da ke ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi, wanda ya bayyana cewa gwamnatin na taimakawa ƙungiyar Revolutionary Guard ta ƙasar Iran tare da takwaranta Hezbollah gurin ba su agaji da samun miƙe ƙafa a yankin na Latin Amurka. A cikin wani sabon rahoto da ke fitowa a yanzu yanzu daga ƙasar ta Iran, Iran ta bayyana cewa IRGC Navy za ta fara gabatar da wani atisaye domin tabbatar da tsaro a yankin mashigar Hormuz da gwamnati ta ayyana da Gulf of Oman da Persian Gulf domin tabbatar da tsaron yankin na tsawon kwanaki 2. Kafofin gwamnati a ƙasar Iran sun bayyana cewa za a mai da hankali ne a yayin wannan atisaye gurin gwajin wasu sabbin nau'in jiragen ruwa wanda ƙasar ta Iran ta samu, tare da mai da hankali akan tsaron yankin, gurin da ya kasance mai matuƙar muhimmanci a gurin safarar ɗanyen man fetur daga sassan duniya. Daga Amurka, Sanata Steve Daines ya kare matakin da shugaban Amurka Trump ya ɗauka na dakatar da neman mafaka ga dukkan waɗansu 'yan Afghanistan sakamakon samun wani ɗan ƙasar ta Afghanistan da laifin aiwatar da harbi a kan waɗansu dakarun National Guard mutum biyu a cikin satin da muka yi bankwana da shi. Daines ya bayyana cewa shugaba Trump da sakatariyar Homeland Kristi Noem suna da damar da za su kare rayukan 'yan ƙasa, sai dai ya bayyana cewa dukkanin masu ƙaura suna zuwa ƙasar ne da kyakkyawan niyya, sai dai wasu daga cikinsu suna zuwa da mugun nufi a cikin ransu. Daga Washington DC, rundunar CENTCOM ta bayyana kafa wata sabuwar runduna wadda za ta kasance mai sanya ido a gurin tura waɗannan ƙananan jirage na kamikaze attack drones zuwa yankin Gabas Tsakiya, wanda masu sharhi suka bayyana cewa aniyar ƙasar Amurka na tura waɗannan jirage zuwa sansanonin Gabas Tsakiya domin kare sansanonin ƙasar Amurka waɗanda suke sassan, a lokacin da aka bayyana cewa ana ci gaba da samun hare-hare na makamai masu linzami a iyakokin yankin. CENTCOM ta bayyana cewa rundunar farko za ta fara aiki nan ba da daɗewa ba domin inganta sa ido da kuma tsaro a kan yankin.